Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce ganin aikin Imam ya tsaya cak, hakan yasa ya ce wa likitocin da ke duba Safa zai ɗauke ta ya maida ita can Amurka domin a ci gaba da duba lafiyarta. Hakan kuwa aka yi, inda Shahida da mijinta sai Hajiya Mama da kuma Mami da shi Imam ɗin suka garzaya zuwa can Amurka, inda ake ci gaba da duba lafiyar Safa ɗin. To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Kwanan Shahida da Minista Hafiz 7 a guest house ɗin gidan Imam suka juyo gida Najeriya, suna masu yi wa Safa fatan alkhairi da samun lafiya. Kowannensu da kyautar dalleliyar mota wacce bata kai ga isa kowace ƙasa ba. Gida ya rage sai Mami da Hajiya Mama, wadda ita ma ƙwararrun likitoci ya ɗebo mata har gida suke kula da ita. Don ta ce ba shegen da zai kai ta asibiti, ajalinta take jira ya riske ta a ɗaki cikin bautar Ubangiji, ba kan gadon Turawa ba. Imam kan ce da ita, wai ke waye ce da ke shekaru su ne mutuwa? Kina ina jarirai ke mutuwa su bar tsoho? Kina ina 'ya'yanki masu ƙuruciya suka mace suka barki? Kina ina ɗa yake mutuwa a cikin uwarsa tun kafin ya zo duniya? Don haka don Allah don Annabi ki saurara mana da zancen mutuwa haka, mu ji da abin da ya dame mu mana. Mami da Hajiya Mama rayuwar daɗi da kwanciyar hankali suke yi. Cikin 'yan watanni Hajiya Mama ta yi ƙwari, tana takawa da ƙafafuwanta, tana shiga ko'ina a gidan aljannar duniyar da suke ciki. Lallai gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. Idan suka tuno gidansu na Kaduna, aikin Mami a gidan kawai shine girki, ta dafa musu abincin da suke so na gargajiya, ba kwaɓa-kwaɓan Turawa ba. Tun aka sallami kukun Imam, duk da yanayin kayan abincin akwai bambanci. Babu irin abincin Hausawan da ba ta iya sarrafawa da nasu kayan abincin. Lokaci-lokaci Imam kan kai ta ta ga Safa, wadda a hankali take samun sauƙi. Duk wani ciwo na jikinta ya kame, kumburin kanta saboda buguwa ya sace, fuskarta ma ta saɓe, ƙasusuwan ƙafarta ne ba su gama daidaituwa ba. Cikinta watanni 8 ya fito ƙuru-ƙuru cikin dogwayen rigunan da ake sa mata tana daga kwancen. Yana ta wuntsulawa abinsa a dalilin kyakkyawar kulawar da yake samu. A lokacin ne aka soma koya mata tafiya da ƙarafa. Safa na ganin Imam da Mami, ta kuma san asibiti suke na jar fata, amma bata san ina ba ne, wane ne ya kawo ta, yaushe Imam ya dawo, ina Lamido. Tambayoyin da take yi wa kanta kenan cikin zuciyarta, amma bata taɓa furtawa ba. Iyakacinta da Imam, ya kike jin jikin naki, yaya motsin yaron fa? Ita kam takan ce alhamdulillah yana motsi, daga haka sai dai ido ya kalle ta, ita ma ta kalle shi, ta kau da kai ko kuma shi ya kau da kai. Ba sa cewa komai bayan wannan. Amma tana hira da nurses ɗinta sosai, musamman Mrs. Wilson, wata baturiyar Moscow ce. Aiki ne ya kawo mijinta Dr. Wilson asibitin. Ita ɗin kuma ta yi karatun nursing ne a nan Los Angeles ɗin, bayan ta gama ne ya samar mata aikin da take yi. Za su yi shekaru 1 da Safa. Yau ma Mrs. Wilson ce ke koya mata tafiya da sanduna daidai lokacin da motar Imam ta sawo kai asibitin. Mami na zaune a gaba. Tun daga nesa Mami ta fara fara'ar ganin Safa na tafiya. Ta fito ɗauke da kwandon kayan abinci. Imam ya karɓa suka nufe su. Bakin Mami dai ya ƙi rufuwa. Imam tsayawa ya yi jikin motarsa yana kallon sa ta cikin glasses ɗin idonsa farare sal a lokacin da Mami ta cika tambulan da kunun gyaɗa ta sa mata a baki. Babu abin da ya canja na halittarta daga yadda ya santa, kullum kuma kamar ƙara mata ƙuruciya ake yi. Tun dawowarsa bai taɓa yi mata kyakkyawan kallo ba sai yau. Yarinyar da ta juya duniyar rayuwarsa, ta sanya masa baƙin cikin da babu wanda ya taɓa sanya masa ko da misalinsa, amma matsayinta a zuciyarsa daidai da rana ɗaya bai taɓa canjawa ba. Yarinyar da ta hana masa ɗanɗanon ni'imar da Allah ya yi wa aure, ita tana can ta yi aurenta da wanda take so suka ci ƙuruciyarsu, har ga Allah ya ba su rabo. Wai shin a duniya ma akwai wanda ya karya zuciyarsa kamar yadda Safa ta karya? Hankici ya sa ya ɗauke hawayen da suka tsatsafo daga idanuwansa, yana mai tausayin kansa. Bai da uwa, bai da uba, bai da Alhaji Aliko, bai da sa'a a soyayya kwata-kwata. Mami sai neman motar Imam ta yi a filin wajen ta rasa, bata ga kuma lokacin da ya fita ba, tunda motar ba ta da hayaniyar komai. Mami da dare ya riske ta asibitin.
Sai motar haya ta hau ta koma gida. Tana faman mitar ina Imam ya shiga, babu amo babu labari. Da ta iso gida, Hajiya Mama cewa ta yi bata gan shi ba, amma ta ji shigowarsa. Kusufa kusufa mami ke leƙawa na gidan har lambu da swimming pool, babu Imam. A wani ɗan ƙaramin ɗaki da ke matsayin restroom ɗinsa ta same shi, ko kayan jikinsa bai cire ba, ya yi barci kamar mai barcin mutuwa. Kwalaban giya ne birjik, ga wani irin amai da ya sharkaɓa a gefe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai mami ke ambatowa tare da toshe hancinta. Da sauri ta koma ɗakinta ta rufe, ta jingina da ƙofar tana salati da ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. Ya kamata tuntuni ta yi tunanin wasu muhimman al'amura tun dawowar Imam gida, amma bata yi ba sakamakon waɗannan al'amura marasa daɗi da suka yi ta faruwa da su. Menene ya hana Imam yin aure? Menene ya lalata siffarsa da walwalarsa? Alhali yana cikin wannan daular rayuwar. Idan neman mata yake yi, tun da suka zo ba taɓa ganin alama ba. Idan kuma neman maza yake yi, babu wanda ya taɓa biyo shi gida neman sa. Daga gida sai ofis, babu inda yake zuwa. Duk wanda yake mu'amala da su mutanen kirki ne masu iyali. To menene abin da yake aikatawa? Giya? Zuciyarta ta tambaye ta. Mami ta ɗauki abin shara da abin kwashewa ta nufi ɗakin hutawar tasa, ta share aman, ta kwashe kwalaban, ta buɗe ɗan ƙaramin firij ta gansa a jere kala-kala masu ƙarshen tsada, duk ta kwashe su ta kai bola. Ta dawo tana goge ɗakin da omo mai ƙamshi saboda hamami da ƙarnin aman da yake yi. Tana cikin gogewar ne Imam ya farka, bai fahimci komai ba, dan garau ya tashi babu damuwar komai a tare da shi. Ya ce, "Haba mami, wannan ba aikin ki ba ne, ki bari Suzana ta zo ta yi mana." Mami kanta ƙasa, sai a lokacin ne ya ga hawayen da ke ɗiga daga idanuwanta. Bata kuma bari sun haɗa ido ba, ta ɗauki bokitin oman ta fita abinta, sai jikinta ya yi sanyi, ya soma wani tunani daban kuma. A asibiti ya baro ta, ya zo ya yi ta shaye-shayensa, ya kama kansa da hannayensa biyu da ke neman tsagewa. A fili ya ambaci la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Da gudu ya buɗe farjinsa ya ga wayan. Bari kawai ya je ya amsa laifinsa, ya ba ta haƙuri, sannan ya yi mata alƙawarin daga yau ba zai ƙara shan giya ba insha Allahu. Sai dai soyayya da kishinsa halaka shi. Ya murda ƙofar ɗakin mami cikin sallama, tana sallah bisa sallaya, sallar da ita kanta ba ta san adadin raka'o'in da take yi ba. Addu'a kawai take yi cikin sujjadarta a fili. Faɗi take, "Ya Allah, ba ni na haifi Imam ba, amma amana ne a gare ni. Fushina da shi haƙiƙa za ka iya kama shi da shi. Na roƙe ka ka sassauta fushina a kansa, ka daidaita rayuwarsa, kada ka kama shi da laifin da ba halinsa ba ne, zuciya ce ta ingiza shi. Ya Allah, wannan bawa na kamar raya ne mai neman ƙauna da tausayin iyaye. Ina ƙaunarsa, ina tausayinsa yadda harshe na ba zai iya bayyanawa ba. Ina roƙonka ka bani ikon kawo farin cikin rayuwarsa, ka fahimtar da shi zuciyarsa fa a kansa." Iya abin da ya iya ji kenan, sai ya yi baya ya kulle ƙofar ya koma ɗakinsa. Ya buɗe firjin, babu giya, sai ya zaro taba ya somata da hayaƙi. Mami ta yi fami a gyamban da ake fama da shi. Me ya kawo ambatan Safa cikin addu'arta? Wato mami ta fahimci har yanzu yana son Safa kenan? Soyayyar Safa ce ta tsunduma cikin wannan gurɓatacciyar rayuwar. Me take nufi da Allah ya fahimtar da shi zuciyar Safa a kansa? Tana nufin Safa na son sa? A'a, ba zai taɓa yarda ba, muguwa ce kuma azzalima, kanta kawai ta sani, ba ta da tausayi ko musƙala zarratin. Banda ta zame masa dole kuma mijinta ya rasu, babu abin da zai sa ya taho da ita, balle ta dawo cikin rayuwarsa, ta je can ta ƙarata da wanda take so. Washe gari bai nuna wa mami komai a fuska ba, gaishe ta kawai yayi kalacin da ta shirya masa na fankaso da miyar kaji da kunun gyaɗa. Bai ce komai ba ya wuce ofis, zuciyarsa na cewa, "Kaddara mami an ansa addu'arki, babu ni babu giya insha Allahu. Safa kam ko ita ta yi saura a 'ya'ya mata ba ta da abin da za ta burge ni da shi, babu abin da zan yi da ita. Kwanan nan zan yi aure insha Allahu kafin ta fito daga asibiti." Auren huce haushi? Wani ɓangare na zuciyarsa ya yi gaggawar halarto da wannan tambayar. Tsaki ya yi, ko ma dai menene, ni dai zan yi aure. Budurwa ba bazawara ba wadda wani can da bai san darajarta ba ya gama kwashe alfarmarta. Mami bata gaya wa Hajiya Mama wannan zance ba. Ta bar shi ne a ranta tana ci gaba da addu'a. Sun yi waya da Zaharaddin a ranar yake tambayar lafiyar Safa, ya kuma gaya mata an yi wa Dadi shayi, an kuma yi wa Fati birthday na shekara ɗaya. Yanzu haka kuma suna nan suna ta shiri za su koma Ibadan daga Legas, za su yi wani aiki ne da refinery na Ibadan. Mami ta yi fatan alkhairi. Cikin wasa kuma ta ce, "Kada ka kai min mai gida garin Yarabawa ya taso da Yarabanci."
Ita dai wannan koɗaɗɗiyar a tafi da ita kawai. Zahardin na dariya ya ce da Mami, ai kishiyoyin naki yawa gare su. Wannan scan ɗin ma ya nuna baby girl ce. Mami na jin kunyar wai wani cikin ne da Marwa, amma shi Zahardin ko a jikinsa. Dan idan yana tare da Mami ji yake yi kamar yayarsa ce, baya iya ɓoye mata komai. Yanzu ma wata muhimmiyar magana yake son gaya mata, inda ya nutsu sosai ya ce, Mami, wani al'amari ne ya sawo kai, wato Deputy President abokin Lamido. Ta ce, Sulaiman? Ya ce, eh, haka sunan yake. To ya yi tattaki ya tadda ni har Lagos da wata muhimmiyar magana. Mami ta ce, ina jin ka. Ya ci gaba da cewa ya zo ne wai yana kamun kafa da ni in kawo shi gare ku, yana son auren Safa da zarar ta haihu idan Allah ya bata lafiya. Wata sabuwa, in ji Mami. Ta ce, Zahardin, bar zancen nan kaji, ni kaɗai na san halin da nake ciki a yanzu. Ka ba shi haƙuri domin mutumin kirki ne, mun kuma yaba da ƙaunar da yake yi wa Lamido. Za mu ci gaba da yi masa addu'a Allah ya saka da mafificin alkhairinsa, amma Safa ba za ta yarda ta aure shi ba, tana ganin Imam bai yi aure ba, shi ma kuma ba zai yarda ba, kada in je ya halaka kansa a banza. Sai dai zuciyoyinsu sun ƙi daidaituwa, kowanne wani tunani ne daban a ransa game da ɗan uwansa. Bayan kuma duka abu guda ne, wato soyayya. Shi Imam gani yake yi Safa ba ta son sa, bai san cewa idan akwai wanda Safa ke so a duniya bayan shi yake ba. Kuskure ne da ƙuruciya kawai ta yi. Yanzu abin da ke gabana shine Allah ya daidaita su, kowa ya huta, ni ma in dawo gida in samu miji in yi aure na. Ta share hawaye da haɓar zaninta. Zahardin ya girgiza kai. Lamarinsu abin tausayi ne. Allah ya yi musu arziki da su kansu ba su san iyakarsa ba. Gashi kuma yana yi musu jarrabawa kala-kala wanda mai ƙarfin imani ne kaɗai zai iya jurewa. Da ƙyar ya ce, Mami, addu'a za mu ci gaba da yi, Allah ya warware mana, ita kuma Allah ya bata lafiya. Ga 'yar uwarta ma nan ba ta da kwanciyar hankali kwata-kwata. Tun tahowar ku hankalinta ya gaza kwanciya, cewa take yi idan an ce mata Safa tana jin sauƙi, me yasa ba a taɓa haɗa su a waya sun yi magana ba? Wai idan ita ma ta rasu ne ake ɓoye mata, to gaskiya ba son ta ake ba. Ta ce Ibadan ɗin ma ba za ta bi ni ba, sai dai in tafi da Anisa, ita nan za ta taho. Mami ta yi murmushi ta ce, Safa da Marwa, me za ta zo ta yi mana? Ta zauna ta kula da 'ya'yan da Allah ya bata, ta ji kansu kamar yadda aka ji kanta, ta yi bautar aure wanda shine bautar Ubangiji. Ga kishiya ta gari Allah ya bata, tana binta kamar ta yi mata sujjada. Ga albarkar uwa irin inna Binta, ga gwarzo kuma sadaukin masoyi. Ka gaya mata wannan kaji, ka ce Safa za ta kira ta kwanan nan. Cike da marmashin jin daɗin yabon da ya samu daga surukarsa, Zahardin ya je wayar Mami, ya juya ya dubi matarsa Marwa da ke gefensa a kwance, tana jin dukkan abin da suke tattaunawa shi da Mami. Kasancewar ya fitar da handsfree suke maganar. Ita ma sai da ta murmusa domin kalaman Mami sun sanyaya mata rai. Ta miƙe ta shiga ƙirjin Zahardin, gwarzo sadauki in ji Mami. A hankali ya yi mata kyakkyawan masauki a ƙirjin nasa, duk da turtsetsen cikin nata da ke tokare shi. A ɓangaren Imam kuwa, can ya tafi neman aure a wani ƙauyen Ingila. Akwai wani abokinsa Joseph da suka yi karatu tare, ɗan asalin ƙasar Kenya. Akwai wata ƙanwarsa Regina da ta liƙe masa lokacin suna karatu, wai sai ya aure ta. Babu irin wulaƙancin da bai yi mata ba, amma har yau da take da shekaru 36 ba ta yi aure ba, saboda ya ƙi aurenta. Ta fi kama da Black Americans fiye da Kenyans, domin a nan iyayensu suka haife su. Ya haɗa kaya a cikin ƙaramar trolley waɗanda za su yi masa kwanaki 3. Ya ce da Mami zai yi balaguro na kwanaki 3. Mami ta ƙura masa ido ta kasa karanto komai a cikin ƙwayar idanuwansa. A sanyaye ya yi ƙasa da kansa, don har yau kunyar Mami bata sake shi ba. Tun ranar da ta kama shi ya yi shaye-shaye. Ta juya ta ci gaba da abin da take yi, idanuwanta cike tab da ƙwalla, domin dai tunanin Mami ya bata zan yi tafiyar ne inda ba za ta sa masa ido ba ya kwankwaɗi barasarsa har kwanaki 3. Don ta tabbata a cikin gidan dai ya daina sha. Imam ya ƙarasa gabanta ya kai gwiwoyinsa ƙasa ya ce, ki yafe min Mami, ki yi min kyakkyawan zato, na san abin da kike tunani, wallahi ba haka ba ne, tafiyar da zan yi alheri za ta zame mana daga ni har ku insha Allahu. Ta yi saurin kama hannuwansa ta miƙar da shi tsaye. Ina za ka je? Ya ce da ita Bamburi. Mami duk yawanta a ƙasashen duniya ba taɓa jin sunan wannan gari ba. Ya ce ba lallai ki sani ba Mami, ƙauye ne. Bata takura da bincike ba ko son ƙware mutum, tunda dai bai faɗi abin da zai kai shin ba, baya buƙatar ta sani ne kawai. Ta ce da shi Allah ya kiyaye hanya.
Yana sauka a Leeds ya fiddo waya ya kira Joseph, ya zo ya ɗauke shi suka ƙarasa a jirgin ƙasa. Karɓar girma Momin Regina ta yi masa, sai dai bai ji daɗin yadda ya iske Regina ba. Gaba ɗaya ta lalace, ta tsumbure. Duk da hakan kyanta yana nan. Sai ya ta'allaka hakan da rashin wadatar da ya same su a ciki, wai mahaifinsu ya yi ritaya yana kwance a gida babu lafiya. Bai ɓata lokaci ba ya gaya musu abin da ya kawo shi, ai kuwa kamar su cinye shi dan farin ciki. Suka yanke sadaki ya biya, amma ya ce sai dai su yi shiri dukkaninsu su tafi wurin iyayensa a Los Angeles a ɗaura auren a can yadda addininsa ya tsara. Su dai da tsuntsu ya faɗo musu a ƙasa gashashe ai ba su da ja. Tuni suka hau shiri har wanda ke kwance babu lafiya suka taho US. Mami da Hajiya Mama suna bakin swimming akan kujerun roba suna hira, yaran makota da ke shigo musu suna ta wanka a cikin ruwan ta hanyar amfani da robobin da suke hana su nutsewa. Mota ce ta shigo farfajiyar gidan, sai ga Imam da jama'a da wata motsatsiyar yarinya da in ba kanjamau ba to rashin ingantaccen abinci. Da girmamawa suka karɓe su suka yi musu jagoranci zuwa cikin gida. Gashi su abincin da suka ci tuwo ne da miyar kalkashi wanda ya ji naman talotalo. Don haka mami ta shiga kicin ta soma kwaso musu abin da ta san za su iya ci da ba ta rabo da su, wato snacks da kuma kayan marmari, sai soyayyen kaji. Nan suka tashi da komai aka sake gaisawa, bakinsu kamar ya tsage don fara'a. A lokacin da Imam ya yi mata bayaninsu, idanuwansa a ƙasa ya kasa ɗagowa ya dube ta, balle Hajiya Mama da ta yi ƙuri da ido tana jiran jin daga ina ya kwaso musu wannan gayyar tsiyar tsirara da su kamar bayan Turawa. Ya ce, "Mami, iyayen Regina ne, wannan kuma yayanta ne abokina Joseph da muka yi karatu tare, amma shi baya aiki don ya yi wa hukumar jami'ar laifin da suka ɓata masa takardu. Suna zaune ne a ƙauyen Bumburi. Regina mun daɗe da ita tare, shine dai yau na je na nemo aurenta. Sai ku shirya abin da zai yiwu. Ko da za a ɗauko Baffa Sufyan ma hakan ba zai zama matsala ba." Sannan ya yi shiru ya dube su, kasancewar da Turanci ya yi maganar, ita da Hajiya duk suna ji. Hajiya Mama ce dai da curiosity ya cika wa ciki, ta ce da Mami, "Ke Zainabu, wai su wane ne waɗannan kafiran?" Mami tana zara ido ta ce, "Matar da Imam zai aura ce da iyayenta." Da Hajiya Mama ta miƙe kicin ta nufa, ta je ta ɗauko muciyar tuƙin tuwon Mami ta yi kansa a guje suka tarwatse a falon domin sun yi zaton ma mahaukaciya ce. Da ta kasa cin musu sai ta dawo kan Imam ɗin ta rusa masa a baya sai da ya kai ƙasa. Sannan ta fasa wani irin kuka tana faɗin wallahi in bai fitar mata da waɗannan arna daga gida ba ita za ta bar masa gidansa, ko a ƙafa ne za ta kai kanta Kaduna ta nufi cikun, ba zai ƙara ganin ko gawarta ba. Haka Imam ya zuba sa a mota ya fita da su yana ba su haƙuri da cewa bata yarda ba ne, su ba ta lokaci ta huce zai lallashe ta a hankali. Sai dai sun yi makus kamar ruwa ya ci su, ga samu ga kuma rashi. Suka kwana a hotel ɗin da ya kama musu, washe gari ya yi musu 19 ta arziki har da mota zindimemiya zai tura musu ta jirgin ruwa suka koma inda suka fito cikin jin daɗi. Ko ba komai ba su yi zuwan banza ba. Tun daga wannan rana Imam ya ɗauke wa Hajiya Mama wuta, Mami kawai yake kulawa. Hirar da yake zama su yi duk daren Allah ma ya daina. Ya daina nemo mata goro da zogalen da yake sayo mata a wajen 'yan Ghana mazauna Amurka. Sai ya koma shigo da 'yan matan Turawa gidan wai su gaishe ta, kuma ya yi haka ne don kawai ya bata haushi. Da yake ita ma 'yar duniya ce sai take karɓar sa hannu bibbiyu, ta yi ta ba su dariya da labarin ƙuruciyarsa da Safa, wai ba ta son sa dukkan nan nasa, ita kuma baƙiƙirin da ita. Mami ce mai fassara musu sai ta shan dariya suna mamaki, domin dai cikin su duka babu wanda ba ta fatan Imam ya aure ta. Kuma har wajen Safa suke zuwa da Hajiyan domin su gaida ita, su kai mata katunan gaisuwa da fulawoyi. Da ya ga hakan ma wato zuwan nasu nishaɗi yake kawo mata, sai ya kore su ya ce kada wacce ta ƙara zuwar masa gida. Da ƙyar Mami ta daidaita shi da matar tasa Hajiya Mama suka koma shirinsu, sai kuma ya ɗauke kafa daga zuwa duba Safa don ya san sarai ta warke sai jiran haihuwa, amma ba ta masa wata kyakkyawar magana ban da gaisuwar. A wurinsa duka wannan nau'i ne na wulaƙanci da rashin su, ita kuma bata san me za ta dinga ce masa ba ne banda gaisuwar da addu'a a cikin zuciyarta, domin Allah ne kaɗai ya san iyakacin miliyoyin da ya kashe a kan lafiyarta da abin da ke cikin nata. EDD ɗinta ya cika har ya wuce, likitocinta sun yi mitin a kanta sun tsayar cewa sakamakon ƙasusuwanta da basu jima da haɗewa ba, ba za su bari ta haihu da kanta ba, za ta wahala ne kaɗai ko kuma ta kasa saboda ƙasusuwanta da sauran ciwo, za su yi mata fiɗa ne kawai a washe gari Litinin. Sanda za a shigar ita ɗakin tiyatar, ita kuka, Hajiya Mama kuka, Imam da Mami idanuwansu ƙema dagas.
Amma fa addu'a suke yi a zuciyoyinsu waɗanda ke cike tab da firgici, tsoro da kuma taraddadi. Sai addu'a kawai suke yi a cikin zukatan nasu. Zuwa wannan lokaci Safa ta sallame da yara su tuntuni, zuciyar musulunci ce kawai ke riƙe da ita. Tunda ta iya karɓar rashin daɗi, na wane ne ba za ta iya karɓa ba? Wannan dalili ne yasa babu abin da ke burge ta a duniya balle ya sanya ta nishaɗi. Hakanan take zaune, babu doguwar magana, babu hope, babu shiryawa kai future, babu zaɓi cikin rayuwa. Duk yadda Allah ya yi da rayuwarta to daidai ne. A yau ta tuno da Lamido kan abubuwa da yawa, wato ranar da za a ciro masa ɗansa daga jikinta. Da yana nan, Allah ne kaɗai ya san irin sallamar da za su yi. Gigi cewa zai yi da tarairaya da concern da kuma emotional pity. Wataƙila da zai iya, da ya haifo mata abin da ke cikin nata ba tare da an yanka ta ba, ba irin wannan kallon koyin kula da Imam da Mami ke yi mata ba. Wasu irin hawaye masu ɗumi suka zubo daga idanuwanta. A fili ta ce, "Allah sarki rayuwa, Allah ya raba ni da Lamido, amma Lamido ba zai taɓa barin zuciyata ba har ƙarshen rayuwata." Haka aka tura keken da take kai zuwa ɗakin tiyata, bata bar nanata waɗannan kalamai a cikin zuciyarta ba. An fiddo wa Safa kyakkyawar baby girl kwabo da kwabo da Hajiya Nadiya kalar ruwan 'yan Sudan. Bata yi hasken fatar Lamiɗa ba, kuma bata yi kama da uwarta ba ko kuma uban, sai ta tsallake su ta ɗauko kakarta. Daga uwar har ɗiyar lafiya lau suke, don haka bayan dogon rubutu da gwaje-gwaje asibitin suka bata sallama. Sun haɗa su da wata nurse wadda za ta ke kula da su a gida, amma mami ta ce ba sa buƙata, ita zaman me take yi. A hankali mami ke gasa mata jiki da tawul kada ta fama mata wajen da aka yanka. Ta gama yi wa bebi wanka, ta shirya ta cikin sutura kyawawa wanda Imam ya je wani shagon jarirai ya jibgo musu. Ta gasa mata cibi, ta rufe ta a cikin tawul mai ɗumi da kauri, ta sanya ta cikin gadonta. Ta gasa wa Safa nama, sannan ta hana ta cin abincin gwangwani, ta kuma hana ta shan kowane irin ruwa sai tafashashe wanda ya sha iska. Sannan ta dama mata kunun kanwa irin wanda ake kaiwa cikin ledarsa daga Najeriya a sayar a kantina. Sau huɗu take mata gashin jiki a rana. Cikin wata guda sai ga Dr. Safa ɗan ƙasa ta miƙe, ta girgije, ta tsaya da ƙafafuwanta. Jaririyarta ta yi kubul saboda samun isasshen ruwan nono da abinci mai lafiya da mahaifiyarta ke ci a kullum. Tun ranar da aka yi haihuwar, mami ta buga wa Malam Abdulkarim da Hajiya Nadiya waya, har kukan bebin ta saka musu suka ji. Malam ya ce sun yanka mata rago da suna Nadiya. Su aiko musu invitation letter da za su kai wajen visa su zo as visit, zai fi sauƙin samun bizar da wuri. Za kuma su zo ne shi da Hajiya da kuma Aliyun. Wata guda da haihuwar Nadiya, wato Shukura, su Malam suka sauka a Los Angeles. Imam da Mami su suka je suka ɗebo su a filin jirgi. Sun ga tarba ta girma da kuma mutunci. Hajiya Nadiya ta yarda a ranta cewa Safa ɗin ba kwaɗayi ne ya kawo ta hannun Lamiɗa ba, ikon Allah ne kawai da kuma soyayya ta gaskiya da kuma abin nan da ake cewa matar mutum kabarinsa. Sun wuce gidaje da ƙasashe da yawa kafin su iso, amma bata ga wani waje ko gida da ya kama kafar wannan da suke ciki ba, wato ko a Turai ɗin ma gaba da gabanta kuma babban goro sai magogin ƙarfe. Ta ɗauki jaririya ta tsira mata ido, hawayenta na gudu suna zarya a kundukukinta. Allah ka ji kan Lamido, ka albarkaci zuri'ar da ya bari, ka yalwata makwancinsa da haske da kamshi, ka raya wannan yarinya da halin mahaifiyarta. Sai ɗaki ya koma kamar ɗakin zaman makoki. Hajiya Nadiya na kuka, mami na yi, Safa na yi, jaririya ma na yi, amma uwar ba ta da ƙarfin ɗaukar ta balle ta ba ta abincinta. Hajiya Mama da Malam Abdulkarim da Imam da ke falo ne su ne suka jiyo kukan jaririyar yayi yawa. Imam ya ce musu bari ya je ya gano me ke faruwa. Ai tsayawa yayi a bakin ƙofar ɗakin yana kallon ikon Allah. Matar mamaci da iyayen mamaci, ya faɗi a ransa. To ya za ku yi? Haƙuri ne naku, mu ma Allah ya ba mu masu son mu haka, kowa ma ai zai mutu. Abin da ya faɗi a cikin ransa kenan ya shiga har inda Safan take, ya ɗauko ‘yar ya fito da ita ya kawo Malam Abdulkarim, ya karɓa ya ɗora ta kafaɗarsa. Zancen da suke da Malam da Hajiya Mama a falon na gado ne. Sun kawo gadon Safa da na ‘yarta. Imam ya ce na yarinya su bar shi a wurinsu, su haɗa da na ‘yan uwanta, ko shaya ne a saya mata ko kuma a juya mata. Na Safa kawai za su karɓa. Allah ya ji kan Nasir. Satin su biyu a guest house ɗin Imam, ana jibi za su tafi. Ya kai su Grand Central Market ya yi musu sayayyar tsaraba, musamman kayan yara manya da ƙanana, ya ce a kai wa 'yan uwan Shukura. Har Aliyu ba a yi masa ƙaramar kyauta ba, daloli aka danƙa masa ya sayi abin da yake so. Shi kuwa ya ce me zai saya banda ya haɗa lefe. Duk ranar da Allah ya kawo matar aure sai ya kai mata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.